Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Ɗabi'un tattalin arziki na neman abinci da jama'ar yankin Arewa suke gina rayuwarsu da shi wani mataccen tsari ne da a wannan ƙarni na 21 ba zai taɓa iya cire likafar gida ba bare iyali. Kuma na niƙewa irin wannan ɗabi'a da wannan yanki yayi a matakin mutane ɗaiɗaiku ko gwamnatoci ko ta fannin siyasa shine Umar Labaisin fagauniya da jama'ar mu ke yi a cikin talauci. Washin da wace irin haja ne Arewa za ta ci kasuwar tattalin arzikinta?
Ba na so ka ji tsoron mai ɗaukar albashi ko nawa ake bashi, amma ka kiyaye mai kasa zare da allura a bakin titi.
A dakace mu.
Fitila, fitila.
Jama'a, barkamu da saduwa da kowa a cikin wannan sabon shiri. Daukacin hajoji na cinikayya dai da ke sararin kasuwa, ko ta zaune ko ta tsugune, a nan ƙasar Najeriya duka suna zuba namujiya ne akan yankin arewacin Najeriya saboda ɗimbin maciya abinci mabukata kayayyakin more rayuwa da suka yi dandazo a wannan ɓangare. Duk da karatun talauci da kullum ake raɗa mana a kunnuwanmu, ɗan kalilan ɗin da ke hannuwanmu shine kasuwannin sassan ƙasar nan ke hari domin su ƙara tasa gawa. Idan ka yi la'akari da cewa jihohin yamma sun yi fice akan masana'antu da irin ayyuka da basira kan samar da ake kira services a turance, su kuwa jihohin gabas da na kudu maso kudu suka yi fice akan tallata kaya ko shigo da kayayyakin ƙasashen waje, wato trade. Ita arewacin Najeriya babbar kasuwa ce kawai ta saye da sayarwa, domin dukkanin basirar mutanen arewa ta kare ne akan irin abin nan da ake faɗa a al'ada, wai neman abinci. Duk da cewa mun shafe shekaru ma ta neman abincin, har zuwa yanzu mun gaza cika makosanmu da zai sanya mu mu fara kalaman neman arziki ko neman buwaya a wani fage ko fanni. Ko shakka babu, irin wasu al'adu da muka riƙe da tuntuni aka daina yayin su a fagen tattalin arziki su ne suka yi mana kokome da mari muke tsaye cak a wuri guda. Tunda dai tuni duniya ta saki yayin amfani da baki ko ciki a matsayin lizamin nema. In banda duniyar ta kawar da idonta akan yi wa ciki hidiman, da yanzu ba za a samu na'urori da suke tallafawa harkokin sadarwa da safara ba. Kakanninmu suna cikin gonakai suna neman abinci aka kera jirgin sama da kumbo Apollo, da wayoyin hannu ake biyo mu da su muke sai da kayan abincin namu muke sayan su. Wada a taƙaice shi kansa noman da muke yi an sabunta shi wajen mai da shi harkar neman arziki ta hanyar sabbin fasahohi da kimiyya. Amma mu har yanzu neman abinci muke yi da garma da fartanya da sungumi. Kuma duk da karance-karancen da muke yi sun gaza haska mana wani sabon babi a cikin rayuwa da zai ɗora ma kan tafarkin da zai iya dacewa da salon kiɗan wannan zamani. Wani malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Lokoja, wadda ke karatun digirinsa na uku a jami'ar birnin London da ke ƙasar Ingila kan harkokin tsimi da tanadi, Malam Hamid Salo, ya ce matakin da arewacin Najeriya yake kai shine mataki na ƙarshe a fannin ci gaba na tattalin arziki.
Akwai wani hamshakin masanin tattalin arziki da ake wa lakabi da WW Rostow. Wato Rostow ya zo da waɗansu matakai ko kuma yanayi guda biyar da yake ganin zaka iya kallon tattalin arzikin kowace ƙasa ko kuma yanki na ƙasa ka masa ƙima ka sa a ɗaya daga cikin waɗannan matakai ko kuma yanayi na ci gaba. Waɗannan matakai kuma su ne: na farko akwai gargajiyanci. A yanayi na gargajiyanci, noma da kiwo ana yin amfani da hanyoyin gargajiyanci ne wajen yin su, kuma babu masana'antu kwata-kwata a cikin wannan yanayi. Sai kuma yanayi ko mataki na biyu na ƙoƙarin samun ci gaba. A nan ana iya samun ƙananan masana'antu da za su na alkinta irin abubuwan da ake nomawa, to amma girman su da kuma ingancin su bai taka kara ya karya ba. Sai kuma mataki na uku na soma samun ci gaba. A nan ƙasashe ko kuma ɓangarori na ƙasa suna iya samun masana'antu da suke inganta abin da ake nomawa domin ƙara kuɗin shigar manomansu. Akwai kuma mataki na biyar na bunƙasuwar yanayi, wato tattalin arziki zai hau turbar samun ci gaba ne yayin da masana'antu suke ƙara bunƙasa kuma mutane suke ƙara yin amfani da hanyoyin noman zamani. Mataki na biyar na ƙarshe mataki ne na cika kwanta, wato tattalin arzikin ya kai ƙololuwar da mutane suna iya biya wa kansu buƙatu, ba wai na yau da gobe ma kaɗai, har ma na misali abubuwan kayan alatu da kuma alfarma, saboda hannunsu ya kewaya ta bayansu, wanda wannan mataki shine ƙasashe kamar su Birtaniya, Amerika da kuma sauran ƙasashen Turawa suka samu kansu a ciki yanzu. Idan muka tsaya muka yi tsamdaranmu, za mu ga cewa ƙasashe irin namu ko Ko kuma yanki irin namu na arewa ya samu kansa ne a cikin matakin farko na gargajiyanci, saboda har yanzu salo da kuma hanyoyi da kayayyakin noma da ake amfani da su a wannan yanki namu salo ne da hanyoyi na gargajiya. Har yanzu dai noman yadda aka saba yin sa shekaru kamar 100 da suka shuɗe ko fiye da haka, su ne dai wanda ake amfani da su ba tare da an samu wani gagarumin ci gaba ba. Har yanzu kuma akwai wani hamshakin masanin tattalin arziki da ake wa lakabi da Otto Lewis. Wannan mutumi ya kasa wato ɓangarori na tattalin arziki na ƙasa zuwa kaso biyu. Na farko akwai yanayin wato noma da kiwo da kuma yanayin ci gaban masana'antu. A mafi yawancin tattalin arziki, musamman na ƙasashe masu tasowa, suna cikin yanayi ne na noma da kiwo waɗanda mafi yawancin mutanen su a ciki suke. To kuma Otto Lewis ya ce muddin aka tsaya a cikin wannan yanayi, to babu yadda za a yi yanki ya samu ci gaba har sai an samu gagarumin juyin juya hali da zai ɗauko mutane daga irin wannan yanayi na noman hannu baka hannu ƙwarya zuwa yanayin noman zamani da kuma ci gaban masana'antu. Abinda wannan ɗan tahaliki yake magana a kai shine gudunmawa da mutane suke bayarwa a wancan ɓangare na noman hannu baka hannu ƙwarya bai taka kara ya karya ba, bai kai matsayin gudunmawa da za su bada ba yayin da aka ce akwai masana'antun da suke alkinta abin da suke nomawa suke saidawa a ƙasa ko kuma suke fitar da shi waje ba. So muddin ana so a samu ci gaba, dole sai mun zo da masana'antu da dama a wannan yanki da za su iya bunƙasa abubuwan da ake sarrafawa. Alal misali, yanayin yadda ake yin noma a arewa a yau ya sha bamban matuƙa da yanayin yadda ake yin sa a waɗansu ɓangarori ma na Najeriya. Misali, manya-manyan gonakai da ake da su wanda za ka yi tinƙaho da su a yau suna kudancin Najeriya ne, misali irin su gonar Obasanjo. To a wannan, amma wannan yanki namu yawanci za ga har yanzu irin wannan ci gaba bai zo mana ba saboda dalilai da dama. A ɗaya daga cikinsu shine rashin kuɗi da al'ummanmu suke fama da shi, da kuma jahilci da ya katutu a yankin nan namu. Dole ne a zahirin gaskiya sai gwamnati da kuma 'yan kasuwa sun sa hannun jari a noma, domin noma baya yiwuwa muddin babu masana'antu da za su sarrafa abin da ake samu na amfani. Kuma mutane dole su canja ɗabi'unsu da kuma al'adunsu game da noma. Dole ne su buɗe hannuwansu su rungumi duka wani sabon salo da aka fito da shi na noma da kuma kiwo, domin ta hanyar haka ne kawai za a iya samun gagarumin ci gaba, kamar yadda masana tattalin arziki da dama irin su Rostow da Harrod Domar da kuma Otto Lewis ɗin suka yi maganganu a kansu a baya.
Ba wai kawai harkar noma da kiwo ba, a ɓangaren ƙasar Hausa al'adar da ke tsakanin 'yan boko ko masu yin aikin gwamnati ita ma ta neman abinci ce wadda ta tsaya kawai a fagen jiran ƙarshen wata. Hakan ce ta sanya duk wata dabara ta ɗan boko ko ma'aikacin gwamnati bata wuce ƙarshen wata ba, inda shi kuma manomi dabararsa bata wuce ƙarshen damuna ko kaka ba. Taka da zarar wata yayi nisa ko rani ya shiga, sai ya ga an shiga zura ido a rumfar kasuwa ko shago.
To ba zan manta ba, wani malamin ya taɓa gaya mana ce dama hanyar arziki a duniya guda biyu ce. Ai hanyoyi guda biyu ne a rayuwa, ɗaya za ta tafi hanyar buɗe a samun arziki, ɗaya kuma samun talauci. Sai muka tambaye shi, malam, wacce ce ta ce aikin gwamnati ita ce hanyar da za ta gadarwa da mutum talauci, amma san yin aikin yi, aikin sana'a shine abin da zai gadarwa da mutum arziki. Yanzu kaga duk aikin hanyar za ta kai mu talaucin muke komawa, muke barin hanyar da za ta kai mu arziki. Domin duk tunaninmu shine mai aiki a kamfani, mai aiki a gwamnati, mai aiki a masana'antu. Amma ba ma tunani ya za a yi da ₦50,000 in fara yin wani abu ko a bakin titi ne. Ba zan taɓa mantawa, a jikin baro za ka gani a nan dutse wa masu zuwa suna cewa bargarin katara ka kiyaye mai nema. Irin azancin nan, barganin katara ka kiyaye mai nema. Gaskiya ko ƙarya, akwai wanda yake ce min lokacin da Amin dan Tajuddin Amin dan ta ya gama karatu, ta ya ce masa ba na so ka ji tsoron mai ɗaukar albashi ko nawa ake bashi, amma ka kiyaye mai kasa zare da allura a bakin titi. Ma'ana wanda yake da sana'a yau zai fita ya nema, gobe fita ya nema, jibi fita ya nema, ka shakka sa. Amma kar ka ji tsoron mai albashi ko nawa ake bashi, domin yana da limit, yana da iyakar abin da zai samu, kashewarsa kuma an yi tayin ɗinta gaba ɗaya ga iya wannan abin da zai samu. Amma wancan zai iya samun ₦10 yau, gobe ya samu 1000.
Jibi ya samu 5,000. Kaga in sai yadda kashewarsa sai gwargwadon samunsa, kuma yana ƙara bunƙasa sana'arsa. Wata ran sai gan shi ya ɗebo wasu masana ci a jikinsa. Amma mai aikin wata duniya iya sai ya ɗauki mai wanki ma ba duniya sai ya ɗauki mai mara girki ta taya mar taimar wanke wanke a gidansa, sai ya haɗa da wani abu sannan ya kai labari.
Gajiya.
Ya ɓaci ka a take mutum baki a akwai ciki.
Igori na ninda misa ka sama farauta sun daura ɗemuwa.
Gawa wani ya kokowa da wankan ne ya faɗi ya kare.
ya
Tun ba tantan shi ba ina ne shi sun kai shi sun baro.
Tun da ba a
Tantan shi ba ina ne shi ya mai ke tsara.
Haka.
Gwauran giwa oban gala ma ta san barki jimi. Sarki ka madu na mai gandi kaya oban zagi.
Gogara mai.
Dama da bai magana wani shi walwala.
Isale da samna da mai nagarta duka mare kana Abubakar.
Wanda Allah ya taimake karikon kowa da gaskiya.
Wanda
Allah ya taimake karikon kowa da gaskiya.
Yaro in ta kama salon magana haka yi ce tsare tsara
Tsare tsare tsara ka tsantsane tsare sabo ga tsamiya.
Yaro in ta kama salon magana haka yi ce tsare tsara.
Tsare tsare tsara ka tsantsane tsare sabo ga tsamiya.
Iton kuɗa tunku cikin tukar rukuku tukuɗin tumbaye tukus.
Tun ba ta hoya da ke da tabo da tabo da tabo da ya tubus. Gwauran giwa oban galadi ma.
Domin koda dai kakanninmu sun iya ƙetare siraɗin rayuwarsu da neman abincin cikinsu, a yanzu yawaitar jama'a da wasu sabbin hidimomi sun isa su addabi jama'ar da ke rayuwa a wannan lokaci, inda sayan ruwan leda na fiya wata da katin waya kaɗai ya isa ya nuna maka irin bambancin nema da ya kamata ka yi la'akari da shi tsakaninka da kakanninka, tunda a lokacin da suke neman abinci babu ruwan fiya wata kuma babu katin waya bare kuɗin hawa a caɓa ko keke napep. Ai su kakannin namu sun yi hidimar neman abinci ne a lokacin da ake safara akan jakuna da raƙuma da dawakai, suke kuma amfani da ruwan randa da na rijiya, inda hanyoyin sadarwar su a wancan lokacin bai wuce akwatin rediyo da suke sauraron labarai ba. Samun bambanci da aka yi a wannan lokaci kuwa ya zama dole jama'ar wannan zamani tunanin su na nema ya zarce na mutanen baya domin cike giban da kayan alatu na wannan zamani ya zo da shi. Kasantuwar irin wannan al'ada da ta zama ruwan dare a ƙasar Hausa ya sanya ta zama tamkar wata hanya ta rayuwa wadda ake gani ba ta da wani aibu ko lahani ga ci gaban al'umma. Idan manomi ya dogara ga gonarsa, shi ma ma'aikaci ya dogara da albashinsa kawai, za mu iya kiyasta iya kuɗin da yake shigo mana a yankunanmu a matsayin albashin ma'aikata da kuɗaɗen amfanin gona, wanda idan muka lissafa gaba ɗaya ba dole ne ya iya wani yawan da zai biya bukatun wannan al'umma ba. Irin wannan shine sanya nauyin aljihun jama'ar wannan yanki ya yi kasa sosai da nauyin aljihun jama'ar kudancin ƙasar nan. Idan kakanninmu sun yi rayuwarsu ta neman abinci sun tsira, shin a wannan karni da ake daka wawa akan arziki ta hanyar basira da na'ura mai ƙwaƙwalwa, anya za mu iya kaiwa gaci da tunanin neman abincin kawai? Ashe kuwa wata rana ba za mu kwana da yunwa ba, mahangar mu ba za ta iya wuce doron hancin mu ba. Mu ɗauki misali da kuɗin da muke kashewa a harkokin wayar sadarwa ko rubuce-rubucen Facebook ko WhatsApp. Idan kuka tattara jimlar wannan kuɗi gaba ɗaya, wani mutum ne ɓata hankalin dare ya tunani ya kirkire su ya samar da su, shi kuma ya koma gefe ɗaya, babu rani babu damuna, kuke tara masa kuɗi a duk cikin minti ɗaya ko sakan ɗaya. Ga misali, irin kuɗin da kamfanin MTN kaɗai yake samu a yini guda, anya ba zai iya biyan kuɗin kayan amfanin gonar mu ba na damuna guda? Al'adar dogara da wata hanyar samu guda ɗaya ita ce ke sanyawa mu tsallake kadarorin arziki da dama da yankin muke da su, domin babu wani mutum da yake son jarraba wani lamari da ya kasance sabo ne a wurinsa. Dukkanin kayan karo da ake amfani da su, ko na kofunan shayi ko tukunyar banɗaki ko tiles, ana yin su ne da yumɓu, kuma dukkanin irin kayan da ake buƙata wajen yin su muna da su a arewacin Najeriya, amma hana yamma a naɗe ake kawo mana irin waɗannan kayayyaki muke saya daga wasu sassan ƙasar nan. Duka irin wannan dankwafewa da muka yi akan dabarun iyaye da kakanni da rashin zuciya na neman cire likafar nema ta bar gwadaban neman abinci, mu ma mu shiga sahun gogayya da nazari akan sabuwar ɗabi'ar neman arziki ta ƙofofi da yawa ta same mu ne ta hanyar gaza amfani da ilimin zamani wajen ribatar ƙalubalen rayuwa. Haka Malam Aliyu Shehu Limawa ya bayyana.
Mu abin da muka ɗauka, an ka samu tsantsar ɗan arewa, abin da ya ɗauki ilimi kawai shine ya je ya samu kwalin digiri ko diploma ko NCE ko HND ko masters, ya zo a bashi aikin gwamnati. Wannan lokacin kuma ya shuɗe. Ana yin ilimi ne ka tafi daidai da zamani, domin ya buɗe kwakwalwarka ka gane cewa ga wani jeji can da mutane ba sa shiga, ni bari in shiga. Amma yanzu ai ɗaiɗaiku sun fara yi.
Za ga mutum ya je ya yi masters a accounting, ya zo ya buɗe tailor service. Mutum zai je ya karanta kwamfuta, ya zo ya buɗe gidan gona. Mun ga ɗaiɗaiku sun fara irin wannan. Ko a nan Dutse na labarin yaran da suka je suka karatu, ɗaya digirin sa a account business administration, ɗaya economics, suka rasa aikin yi, suka zo suke sai da itace. Kuma yanzu ta kai suna da motar ɗaukar itace, suna da mutum wajen uku a ƙarƙashin su, suna da ababen hawa cikin shekara 2. To shi dama ilimin ai abin da yake ya buɗe makwakwalwarka ne ka gane kan cewa za ka iya neman abinci. Amfanin ilimi kuma dama abin da ake so shine in kai ilimi ya amfane ka, ya amfani al'ummarka, ka zama mai amfani ga kanka, ka zama mai amfani ga waninka. Ai duk yanzu da muke fama da matsaloli, wa'annan matsalolin mai jawo rashin ilimi. Wanda bai da ilimi shi ake ɗauka zama ɗan baranda, shi ake ɗauka zama ɗan daba, su ake ɗauka zama 'yan tada ƙayar baya, su ake ɗauka su zama masu shaye-shaye. Wa'annan matsalolin kuma in aka ce kana da yaranka da suke 'yan daba ne, su ne suke kidnapping, su ne suke shaye-shaye, kullum kwakwalwarsu baya take komawa. Kaga kenan mun zama bamu da gaba. Yau muna cikin halin da muke ciki na kaskanci. To kuma tun da yaran mu sun fada cikin wannan halin, ina za mu je gaba?
A cikin irin wannan karnin dai ko zamani, babu wata ƙasa ko nahiya da za ta iya samun wani tagomashi a rayuwa muddin bata tsayar da al'adar ta ta tafi daidai da bukatun zamani ba wajen neman tara dukiya da tanadin gobe. Idan kasuwanci muke so mu bunƙasa, dole ne mu yi hakan ta neman mai da yankinmu ya zama abin sha'awa akan harkar kasuwa da zai jawo masu cin kasuwa na faɗin duniya. Ga misali, masarautar Dubai ba ƙasa ba ce da za mu kwatanta da Najeriya, masarauta ce kawai kamar masarautar Kano cikin masarautu bakwai da suke ƙarƙashin daular Larabawa ta Imarat ko kuma United Arab Emirates a Turance. Wada yanzu duk wani mai tashin sarin kaya da kasuwancin ƙasashen waje can yake tafiya domin hada-hadar kasuwanci. Wada asalin wannan masarauta kafin samun kanta daga masarautar Abu Dhabi wani bigire ne kawai na kamun kifi da su, inda bayan kafa masarautar kuma ta fada hannun mulkin Birtaniya. Mu sani fa, masarautar Dubai bata samu yancin kai ba daga Birtaniya har sai a shekarar 1971. To matuƙar mu ma muna sha'awar irin wannan matsayi, ba wai za mu same shi ne ta hanyar zuba namujiya ba, sai mun gwada irin basira da Allah ya bamu, wacce da ita ne kowane tsuntsu yake kukan gidansu. Malam Aliyu Limawa ya yi ƙarin bayani.
Saboda yanzu duniyar ta koma abin da ake kira knowledge economy, sai wanda ya karatu ne zai ci abinci. So kuma shi wannan sana'ar noman har yanzu da fatanya fa irin wacce aka shekara 100 baya da ita ake noma. Kuma bayan zamani ya riga ya tafi, lokaci ya shuɗe da wannan abin ya zama tsohon yayi. Mutum ɗaya sai ya shigo noman ya zo ya noma abin da mutum miliyan 1 za su ci. Amma mun ka duba, 'yan kalilan ne wanda suke irin wannan noma. Har yanzu a gun matasanmu noma sana'a ce ta kashi. Ga wannan abin ba karamar illa ba ce, tunda ba a ma wayarwa da mutanen mu kai kan cewa sana'o'inmu da muka gada a gurin iyayenmu da kakanninmu za mu iya juya su su tafi daidai da zamani. Yanzu yau ina masaku da a nan a Dutse ma, ko a Haɗeja, ko a Gumel, ko a Kazaure, ko a Birnin Kudu, duk inda ka je akwai masaka. Za ka je ka tara ana saƙa riga, kuma an saƙa rigar za a kai ta marina a tira ta. Amma yanzu ina sana'ar rini? Ta tafi. Ina sana'ar saƙa? Ta tafi. Ina masu kaɗin auduga? Babu. Idan ka je ina masassaƙa? Babu. Ina makera? Babu. Yanzu maimakon a ce mutanenmu su dawo su koyi, su sa 'ya'yansu je su karanta yadda ake kira ta zamani, su dawo sarrafa makerun. Abin da kaga tura yan kudu da yawa kenan suke yi, sana'ar gidanku ta gado, sai ku tura ɗaya daga cikin 'ya'yanku ya je ya koyar da ake wannan abin a zamani, sai ya zo sana'ar a ɗore. Amma yanzu babu. Yanzu ka je ka ce kana so a saka maka saki, babu wanda zai saka ma. In ma da akwai, sun kusan mutuwa a nan Dutse kenan. Kuma na tabbatar duk karamar kuma da kaje a Jiga akwai su. Ina da gyaɗa da ake ba mu labari, wanda muke da kai shekara 50 zai baka labarin ya gani, amma duk wanda yake dan shekara 40 da abin da sama yanzu bai san ma me da gyaɗa ba, sai dai a bashi labarin kunya girma kaka. Ina masu kiwon shanu? Kamata yayi a ce da Audu Bako ya dasa harkar kiwon shanu a jihar Kano, a ce ta ɗore arewacin Najeriya gaba ɗaya. A zaunar da masu kiwon dabbobin, a nuna musu kan cewa su yadda su zauna a guri ɗaya, a kawo musu ruwa, a kawo musu wuta, a koya musu yadda ake kiwon dabbobi na zamani. Kaga za su samar da aikin yi a gurin, harkar kuɗin tarin shiga zai shiga, zai ƙaru a gurin. Za a samu nonon da za a sayar, za a samu dabbobin da za a sayar, za a samu kirgin da za a sayar. Kuma a yi abin kamar yadda aka yi gwamnati yanzu take a cluster, yadda kowa ya tashi neman shanu ko man shanu ko nono, nan gurin zai zo ya saya. Kuma rashin ilimin shi yasa muka zo muke ci baya a harkar tattalin arziki. Sai a zo yanzu a sai masara daga nan arewa a kai ta Lagos a sarrafa a damuna mu saya. Sai a sai shinkafar mu da masarar mu a je a sarrafa a yau bita mu saya. Sai a sai audugi, alkamar da muka noma da rani, a kai ta Lagos a damar ita a Indomie mu saya. Duk ba ma tunani. A ɗebe mangwaron mu a kai shi a damar da shi a jus mu saya. Shanun mu wanda suke ba ma a sa karɓar yanzu shi madara daga gurin mu.
A karɓe strawberry daga Plateau, a kai shi can, a sarrafa shi, an matse, a kawo mana mu saya. Haka fa tattalin arzikin namu ya tafi. Duk wasu sana'o'inmu na gado wanda za su iya ɗaukaka ƙasar babu. Muna sanakan cewa a baya, a 1956 zuwa da 62, Najeriya tana cikin ƙasashe biyar masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Me ya kai ta noma? Manja, koko, auduga, gyaɗa da kuma kiragu. Su suka ɗaga tattalin arzikin Najeriya ji wannan, kuma a haɗa da tonon kuza da tonon gwal da ake a guraren da Allah ya sa da akwai wannan abu. Har yanzu waɗannan abubuwan fa suna nan, amma an yi ko in kula, saboda gwamnati da ta samu mai sai ta jingina duk wa'yancan harkokin. Shine kuma sanadiyar waɗannan harkokin kuma suka koma baya.
Kama sana'a Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Kama sana'a a Najeriya da kishin zuci a zuciyarmu.
Kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Sai ka ga ƙarti na yawo a titi, ba akali ba tattali ba. Kama sana'a ya fi kyau, a bari yawon banza a titi.
Kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Ko da ‘yan kasuwa ma, su ma masu saye su saida, sun ka sayar su sayar su ci riba. Kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da su ba.
Kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Ka gane ni ma yaro, ga makaɗa na na kaɗa man, ga ‘yan amshi na ta amshi, yara ku yi amshi domin kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da mu ba.
Kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza.
Bayan ɗabi'ar neman abinci ta hanyar noma da aiki, ga alamu gwamnatocin arewa su ma irin wannan ɗabi'a ita ce ke jagoranta tsarin su, domin babu wata gwamnati da a yanzu a yankin arewacin Najeriya da za a ce kuɗin da take samarwa na shiga, wato IGR, ya ishe ta ta gudanar da harkokinta na yau da kullum ko ta fitar da wani tsari na ƙara bunƙasa tattalin arzikinta, domin su ma gwamnatocin suna rayuwa ne ta hannu baka hannu ƙwarya, kamar dai irin neman abinci da talakawan nata ke yi. Gwamnatocin kuwa da kuɗin shigar tasu bai ta kara ya karya ba, su ma kamar ma'aikatan na gwamnati da manoman damina, jira kawai suke kuɗin aunaka na wata-wata, wato grant, ya faɗa a ƙarshen wata. Da kuwa ce za a yi kuskuren jefa kuɗin da wuri, da dama daga cikin irin waɗannan jihohi ba za su iya koyin albashi ba. To idan dai har gwamnatocinmu su ma irin wannan tsari suke bi na hannu baka hannu ƙwarya, ta yaya ne za mu iya tsammanin cewa akwai wasu jagorori da za su iya fitar da mu daga cikin irin wannan ƙangi na talauci? Irin wannan ɗabi'a fa ta sha kan duk wani fanni na rayuwarmu, domin a ta harkokin siyasa an maishe su kamar wasu hanyoyi ne na fatauci, inda muke rigengento na neman wani da muka sani ko dan uwanmu ya samu damar hawa kujerar mulki domin mu ɗora burin rayuwarmu a kansa, inda shi ma idan yayi mulkin ya gama sai ka tarar kamar an yi ruwa an ɗauke, shi ma ya shiga fagauniya ta neman madafa. Daga bisani sai shi ma ya koma zama majalisar su ta gindin mangoro, siyasar har ta ƙare. Irin wannan kuwa tana faruwa ne yayin da 'yan siyasa suke tunanin gina kai ya fi gina al'umma. Hakan take sanyawa su shiga hidimomi na tara abin duniya domin kange kansu daga barazanar talauci. Irin wannan dabara ta rashin dabara ita ce ta tsindima da dama a cikin talauci bayan sun kasance masu tarin dukiya, amma ta ɓangaren dabarar nan ta akuya tsire da na bakinki. Me zai hana kalaman kamfe namu da aƙidar mu ta siyasa ba za ta gini ba ta hanyar warware matsalar yankin mu? Ashe ba za a samu wasu 'yan siyasar gaske ba da za su zuba jarin su wajen ganin sun tara masana na wannan yanki domin yin bincike na gyaran al'ada, siyasa, zamantakewa da tattalin arzikin mu, su kuma kwashi irin wannan dabaru su fara gina al'umma a kansa ko da ba sa mulki a matakin ƙungiyoyi na ci gaban al'umma?
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma.
To da wannan shirin namu zai sa aya sai a mako na gaba idan da zamu fara tsokaci akan tsare-tsare na siyasa da alakar su akan tattalin arzikinmu. Mu kuma dubi irin gudunmawa da irin su Malam Aminu Kano suka bayar wajen kawo aƙidar gurguzu wadda ta sha bamban da aƙidar jari hujja domin gina siyasarsa ta Northern Elements Progressive Union da ake kira NEPU, inda suka yi irin waɗannan abubuwa domin ciro talakawa daga cikin ƙangin wahala. Amma don wanda kuka ji muryoyinsu a wannan shiri da kuma wanda ya haɗa mana sauti, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa.